Za mu nuna yanda ake self breast examination. Don Allah, idan baka riƙe komai a wurin nan ba, in ka tafi gida ka riƙe wannan self breast examination. And mu nan we are just representative ɗin mutanen Katsina. So idan ka je, it will not be bad ka je ka koya ma 'ya'yanka, ƙannanka, 'ya'yan makwabta, like just pass the knowledge, mu gaggaya wa mutane, because the aim of celebrate, we are not celebrating breast cancer, but we want to bring an end to breast cancer. Shi yasa ake wannan abun, to create awareness, mutane a sani, a iya. Just wannan abun, it will help you. Mutane da yawa from wannan program din yanzu, I'm telling you, next week za mu ga da yawa sun zo asibiti because sun ji an yi bayani and sun je sun gwada a gida and sun ji wani abu and za su zo. We always get mutane, turn out of women idan aka yi wannan program din, and shi yasa ake yin shi every October to celebrate wannan abun, a koya wa mutane. So wa ke yin self breast examination? If you are a woman, kin balaga, nono ya fito, automatically you are qualified. Da ana cewa daga 35 years, but my friend just told me last week ta ga 25 year old da breast cancer. 25 years, shekara 25. So it means kenan nobody is exempted. If you are a woman, ka fara menses period ya ka yi developing breast, so please start breast examination. In mun je mu koya ma 'ya'yanmu, mu koya ma ƙanne, let's teach people how to self breast examine themselves, please. So and then sannan in kana da family history, mama, kanwan mama, auntie from both father and mother side da yake da breast cancer, not just breast cancer, cancer yan hanji ma, wanda yake da family history din cancer yan hanji, shi ma yana iya ana predisposing din mutum to ya samu breast cancer. So dan danginku an samu wanda ya taba yin breast cancer, then cancer kwaya-kwayan mahaifa, cancer colon cancer, da na hanji, so please, you are qualified, you are at risk, kana da wannan hatsarin na samun breast cancer. So it will not be bad duk wata kawai da ka gama period, yau period ya zo ya gama. Me yasa muke cewa bayan period? Because gab da fara period, mama yana dan kumbura, yana dan zafi. So kada ka zo kana cikin yin, zaka iya ka ji wani abu, kai tunanin a wannan kai ina da lump. Ba lump ba ne, is normal wannan da ka ji. So shi yasa ake cewa sai ka gama period, because duk wannan ya ragu, zafin ya ragu, so that's the time da za ka yi. Dan kana da ciki doesn't mean, because kana da ciki baka period doesn't mean ba za ka yi ba. Kai ma kawai sai ka samu wani date, okay, to every first of this month zan dinga breast examination. Akwai wa'anda ba sa period every month, so su ma sai kawai ka sa ma ranka, okay, to every so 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 date zan dinga self breast examination. So dan Allah, from now henceforth mu dinga yi and we encouraging our people to be doing it. It is not kawai minti 5 yayi ka gama. In ka ji wani abu, sai a garzaya a zo asibiti. In ma we are not sure of me ka ji, ka zo a gaya maka, eh, lafiya lau ne ko ba lafiya ba, is better than ka zauna. Okay, so now yanda idan ka zo za ka yi wannan self breast examination, the first thing, ka zo ka samu mirror. Most of us muna da mirror a gidanmu da za ka kalli kanka kullum kana shafa. To in kana kullum kana da mirror da za ka kalli kanka kana shafa, then you can come ka kalla mirror ɗin nan, ka cire brassiere, sai ka kalla mirror, ka kalla you za ka yi ma hannunka haka. So idan kika yi ma hannunki haka, is za ki dinga kallo, okay, maman nan shin ya girman su ya ƙaru a girma? Because dukan mu mun sani idan akwai abu a ciki, of course girma zai ƙaru. So za ka duba ya ƙaru a girma, akwai difference a girman su, wannan ya fi wannan. So shi ma wannan, duk wanda kaga wani ya fi wannan, kenan akwai matsala. Akwai natural girma da right ya fi left, wannan is natural. Amma obvious girma wanda da ka gani ka ce, kai, wannan ya yi girma sosai, that's the girma da nake magana a nan. So if you look at it, ka kalla kaga to shape, girman su daidai, to alhamdulillah, ka ci first step. Sai kai marking kanka. Then the next, sai ka duba shape. Kowa ya san normal contour na breast yanda yake looking. Sai ka duba da ka ga a'a, can.
Wurin ya dan fa fara bullukowa, so akwai matsala. Amma kaga ko ina shape din is round, normal, eh, ka san shi ma wannan, you tick. Sai the next thing, sai ka duba color. A'a, faran mace kenan, kin ga nan, a'a, ya dan yi jajajaja, to akwai matsala kenan. Amma ka duba color, everything is normal, eh, you tick that side. Sai the next thing, sai ka kalla nipple. The nipple ka kalla, a eh, yana nan, nipple na tsakiya, skin din da ke surrounding nipple shi ma ga yanan is normal. Da kaga an fara jan nipple baya, ko kuma wurin kaga ya fara yin wani kamar kusan yanda bawon lemu yake da wannan kamar an tattaka needles. So da kaga wannan a jikin wurin nipple, akwai matsala shi ma. Mun gane? And then the next thing, ka gama kallo, yanzu is to touch. Sai ka taba ka ga, kaga wani ruwa yana zuba, wani kala jini ne, wani ruwa ne da baka gane kansa ba, akwai matsala. Duk kana nan a haka za ka tsaya fa, a haka ne duk za ka yi wannan kallon, and you are looking at the mirror kana yin wannan, because you cannot be looking down at yourself, ba za ka ga komai ba. Amma mirror in nan za ka yi haka kana tsaye, shine za ka iya duk wannan bayanin da na ce da za ka iya gani. So da ka yi wannan, ka ci wannan first step din, so is now for you to use your hands. Za ka using hannu uku, because idan ka saka yatsa ɗaya, akwai chances na zaka je ka ji wani abu da ka tada ma kanka hankalin da ba shi ba ne. So yatsa uku su za a saka, yatsa uku su ma, ba wai nan za ka sa kana ta, a'a, nan za ka saka na yatsa. Muna gani na baya? You please, this is very important. So nan za ka saka kana gani. So the first is, assuming this is the breast, so za ka zo za ka fara one breast at a time, da ɗaya za ka fara. So za ka yi wannan hannun naka, yatsu guda uku. So za ka fara ka raba shi kamar gida hudu da idanunka, wa kawai ka da idanunka za ka raba, ba wai ka zauna ka yi zane ba, da idanunka za ka raba gida hudu. Sai ka fara da hannu uku, sai ka fara kana shiga, kana ji, kana shiga, ka ji wannan saman lafiya lau. Sai ka je gefen wannan ɗin da ka raba hudu ko, sai ka ƙara zuwa gefen, kana dubawa, kana dubawa, lafiya lau. Sai ka zo ƙasa, kana dubawa, kana dubawa, lafiya lau. Sai ka zo nan shi ma da hannu ukun nan, kana dubawa, kana dubawa. So ka gama ukun, sai tsakiya, that's inda nipple yake, that's the last da za ka yi. Sai ka saka shi ma, sai ka ji. Me muke nema to da muke wannan duba-duban? Kana neman kullutu, kana neman ka ji akwai kullutu ko ya yake, kana son ka ji. Idan ka zo ka yi duka, ka yi hudun, ka zo tsakiya inda nipple yake, ka yi, ba a gama ba. Breast, ba a breast aka tsaya ba. Mun ji Dr. Asma'u ta faɗa akwai armpit, hammata. Za ka je hammatarka, sai ka saka, sai ka shiga hammata shi ka ji, saboda wata rana a kullutun yana hammata, daga nan yake farawa. So za ka shiga, ka shiga cikin hammatan shi ma, ka taɓa ka ji akwai kullutu. In ka ji abin da baka gane ba, kawai ka zo, awa ɗaya biyu ne ka gama da asibiti ka tafi. Ka zo ma a ce ma eh, ba shi ba ne, dan ka zauna ka yi assuming ba shi ba ne ɗin. So idan kai da ka gama da right breast, sai ka zo shi ma the same for the left breast, shi ma sai ka yi haka yanda aka yi shi ma. Don't forget the armpit ɗin. So idan ka gama, that's all, ka gama self breast examination. Za ka iya yin shi while kana a tsayen a jikin mirror, amma it will be more comfortable idan ka kwanta a kan gado, ka yi relaxed, ka sa hannunka a baya, ka kwanta, so it will give you more space. Kun ga ba har armpit ɗin, komai za ka duba. Ka gama, ka sa ɗayan ka yi shi ma, ka duba.
You can do it kana a kwance, you can do it kana a tsayen, kana a mirror. Idan ka yi din, kana iya this month kai ma duka biyu is not bad. All we are trying to do is look for it, look for it. It's not that ana cewa is not cure, but it's not curable. Cancer is not, no. In ka gano shi very, we have survivors ina nan ciki, naga sun shigo. They are survivors. Sun yi breast cancer years, years ago. Why? Because sun gan shi very early. Daga lump in nan sun ji sun zo and they are cured now. So the aim is not where is not we cannot totally prevent breast cancer. You can only kai decrease the risk ɗinka and then kai decreasing zuwa at a very late stage. Shi yasa ake zuwa ana wannan breast examination. Idan baka iya wannan breast examination ba, please ka duba YouTube. It's not bad. Just maybe 2 or 5 minute video ka kalla. In ma baka gane ba, come to the hospital, tell the nurses, tell the doctors, "Please teach me how to do this." So please, if there's any question, I'm ready.